أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda shine daidai da 13 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Jiya insha Allah, in ba manta ba, mun tsaya akan gabar maganar da muke magana akan muhimman batutuwa wanda Suratul Fatiha ta tattauna a kansu. Mun sanya wannan tsari ne ba don komai ba sai don mu samu saƙon da surar ta iso da shi a dunkule, kafin kuma mu shiga cikin ayoyin mu yi ƙoƙarin fassara ma'anarsu zuwa ga harshen Hausa ta yadda za mu fuskanci saƙon a dunkule. Jiya mun yi magana a kan saƙonni guda uku. Na farko muka ce Suratul Fatiha ta zo da saƙo na tauhidi a cikinta, tauhidin nan kuma na dukkanin tauhidi guda uku: tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Abu na biyu muka ce Suratul Fatiha ta zo da tabbatar da saƙo na ranar alkiyama, malik yawmiddin. Saƙo na uku muka ce Suratul Fatiha ta zo da bayani na yanda bawa ya kamata ko ya wajaba ya kasance cewa bautarsa ga baki ɗaya yana yin ta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ba tare da ya haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Wannan su ne abubuwa guda uku da muka yi magana a kansu. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga saƙo na huɗu wanda wannan sura mai albarka take kunshe da shi. Suratul Fatiha ta zo da saƙo na tabbatar da neman taimako da agaji da bawan zai yi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Wa iyyaka nasta'in, a gurinka ne kaɗai muke neman taimako. A cikin abin da babu wani mahaluki wanda zai iya yin wannan abin idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah shine yake da damar jujjuya al'amura, shine yake da damar ƙaddarawa, shine yake da damar sanya abubuwa su kasance bisa yanda ya ga dama cikin hikima tasa. Sa'ilin da bawa ya ji cewa zai yi ƙoƙarin ɗaukan wannan al'amari na rayuwarsa ya jingina shi ga wani wanda ba Allah ba, ta hanyar neman sa hannunsa ko ta hanyar shirka da mu'amala da aljanu da shaidanu domin a juya mishi wani al'amari da yake faruwa a cikin rayuwarsa, to lallai wannan ya rusa wannan saƙo mai matuƙar muhimmanci a cikin addininsa da ma rayuwarsa baki ɗaya. Wa iyyaka nasta'in, gare ka ne kaɗai muke neman agaji da tallafi, domin shi ne kaɗai zai iya, ba wani wanda zai iya in ba shi ba. Duk wani wanda ya ga ya kwatanta ya iya ɗin, to ya samu dacewa ne da cewa Allah ya ƙaddara hakan zai kasance, ba wai dan shi ya isa ba ko kuma yana da tasiri na juya al'amarin ba saɓanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara ko ya nufata cewa zai kasance. A cikin wannan sura ta zo mana da saƙo na yanda ya kamata bawa musulmi ya kasance yana neman Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi akan hanyar gaskiya. Ihdinas siratal mustaqim. Mun sani cewa karanta Alƙur'ani bisa itikadin cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne baya kasancewa daga wanda bai yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba. Sallah da bawa zai yi, ba zai yi ta ba sai ya kasance ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, imani na gaskiya a cikin zuciyar shi. Domin hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana cewa babban abin da yake rarrabe tsakanin wanda yake mumini da wanda ba shi ba, wanda ya yi imani da Allah da wanda bai yi imani da Allah ba bayan kalmar shahada, shine mai sallah. To a cikin sallan nan kuma ake karanta wannan sura mai albarka, a maimaita ta, a maimaita ta gwargwadon adadin raka'o'in da za a yi.
To kuma a cikin wannan sura ne mutum yake yin addu'a cewa Allah ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Ashe kenan ko kin wayi gari kin ganki a matsayin musulma, ko kin wayi gari kin ganki a matsayin Ahlus sunna, ko kin wayi gari kina sa ran cewa abubuwan da kike aikatawa a rayuwarki ne da gobe mafi galibi mafi yawa kina dacewa da ɗora su akan gwadabe na daidai, kar ki gushe kina roƙon Allah ya tabbatar da ke kuma ya ƙara nuna miki hanyar gaskiya. Ba wanda yake sallah sai mumini, amma a ciki kullun karantawa muke yi ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Da haka wannan sako ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya yi itikadin shi. Mu kasance muna karanta wannan sura muna ji da gaske waɗannan ma'anonin suna halartowa a cikin zuciyarmu don mu dace da Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Saƙo na shida wanda wannan sura take kunshe da shi, ta bayyana hanya, wani layi da Allah subhanahu wata'ala ya shata ya kira shi da cewa layi ne na waɗanda ya yi mawa ni'ima. Suwaye waɗannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'ima? Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya wayi gari ya ga cewa yana ƙoƙarin kamanceceniya da abin da annabawa suka bayar na saƙo, yana ƙoƙarin aikata wannan umarni da suka zo da shi, yana ƙoƙarin kwaikwayon bayan Allah siddiƙai, yana ƙoƙarin kwaikwayon bayan Allah shahidai, yana ƙoƙarin kwaikwayon bayan Allah salihai, yana kusantar su, yana lazimtar su, to lallai ya sa a ran shi cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi ni'ima. Kuma wannan idan mutum ya wayi gari ya gan shi a haka, to ya sa ran shi cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ba shi babbar ni'imar da babu irinta. Ba wata ni'ima da take a bayan inuwa ni'ima ta kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kuma tsantsanta shi a gurin bauta mishi. Babu kuma ibtila'i da jarabawa mafi girma mafi muni a rayuwar ɗan adam shine Allah ya jarabce shi a cikin imanin shi. Da haka babban ni'ima ita ce siratal ladina an'amta alaihim. Allah ya musu ni'ima saboda ya ba su dama sun kasance cikin bayinsa muminai. Sako na bakwai shine bawa nagari, bawa musulmi ta yayi ƙoƙari yayi nesa nesa da hanya wadda take mummuna, hanya wadda take babu dacewa ga koyarwa ko umarni na Allah subhanahu wata'ala a cikinta. Neman tsari da kaucewa hanyar waɗanda Allah ya yi fushi da su, wanda malamai suka ce su ne Yahudawa, sai kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɓatar, malamai suka ce waɗannan kuma su ne Nasara. Domin Yahudawa, kamar yadda tarihi ya nuna mana, Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san cewa zai zo da gaskiya, shi ne cikamakin annabawa, shi ne annabin da ba wani bayan shi. Sun karanta, sun sani ya zo a cikin littattafansu da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu. To amma da annabin ya zo suka ga shi ne, sai suka yi ƙememe, suka ƙi bin gaskiya. Da haka duk wanda gaskiya ta bayyana a gare shi ya yi ƙememe ya ƙi binta, to ana jin tsoron zai yi kamanceceniya da hali na Yahudawa. Su kuma Nasara fi'a ce, ma'ana wani yanki ne na al'umma waɗanda suke sun ƙi gaskiya ga baki ɗayanta, sun rufe, balma sun raba Allah subhanahu wata'ala gida-gida, kashi-kashi, saboda biyewa son zuciyarsu da ƙoƙarin dole sai an saba mawa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na saƙon ɗayanta Allah, saboda hassada da baƙin ciki da yake cikin zuciyarsu na ganin cewa wannan fiyayyen annabi, wannan cikamakin annabawa ya zo a jinsin da yake ba nasu. Da haka Allah subhanahu wataala ya ba da saƙo wanda yake mai matuƙar muhimmanci a ƙarshen wannan sura, shine mutum ya roƙi Allah subhanahu wataala ya kare shi daga waɗannan ɓangarori guda biyu. Ɓangaren ganin gaskiya ƙuru-ƙuru mutum ya yi ƙememe ya ƙi karɓarta, ko ɓangaren mutum ya rufe idonsa ya maƙi an sassaƙon ballantana ya fahimci gaskiya. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah da kariyarsa ya tsare ni daga shaiɗan korarre daga rahmar Allah. Malamai sun yi ittifaki cewa wannan jumla ta isti'aza, ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba ta cikin ayoyi na Alƙur'ani da za a ƙirga su a matsayin aya ce mai zaman kanta. Da haka an sanya ta ne kamar ta kasance mabuɗi ne na karatun Alƙur'ani bisa bin umarnin abin da Alƙur'anin ya zo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, fa'iza qara'ta alƙur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan ka zo za ka karanta Alƙur'ani, to ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaiɗan wanda yake korarre daga rahamar Allah. Da haka isti'aza ba ta a cikin sulbin Alƙur'ani, ma'ana karki karanta ta a farkon Alƙur'ani kina ɗaukan cewa ita ma aya ce mai zaman kanta, sai dai mabuɗi ce da ita ake fara yin karatun, sannan kuma wani yanki ne na wannan aya mai girma da muka karanta ta fa'iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Isti'aza wannan ita ce mafi kamalar sigar da mutum zai nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala a kanta, saboda ta zo a cikin nassi na Alƙur'ani, ta zo ƙarara, fa'iza qara'ta alqur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Da haka in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar ka bi umarnin abin da Alƙur'ani ɗin ya zo maka da shi ne kai tsaye, ba tare da ka kawo wasu baƙin lafuzza ka ƙara a ciki ba. Duk da yake cewa akwai asar waɗanda malamai suna da maganganu a kansu, wasu kuma an ɗaga su daga matsayin asar da ake ganin su masu rauni, amma yadda su za su iya ƙarfafa junansu saboda yadda suka zo ta hanyoyi da yawa wanda suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta isti'aza da wani lafazin. To amma dai ko da mun yadda akwai wannan lafazin, mu ɗauka cewa wannan shine mafi falala, wannan shine mafi kamala, domin ya dace da faɗin Allah subhanahu wataala kai tsaye. Hukuncin isti'aza yayin da mutum ya zo zai fara karatu na Alƙur'ani, menene hukuncin mutum ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Wani yanki daga cikin malamai sun tafi akan cewa fara karatun Alƙur'ani da isti'aza wajibi ne, ta yanda idan mutum ya zo ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta shi kai tsaye ba tare da ya yi isti'aza ba, to sai mu ƙaddara mu ce ya yi laifi, domin bai aikata abin da yake wajibi ba a kansa yayin da ya zo karanta Alƙur'ani, sawa'un a cikin sallah ne ko a wajen sallah. Masu wannan magana sun dogara da cewa Allah subhanahu wataala ya ce fa'iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah ya yi umarni ya ce a karanta, a nemi tsari daga gare sa akan shedan. Don haka suka dora wannan akan ka'idan nan ta malaman usulu, al'amru yaqtadi alwujub, duk inda umarni yake to yana nufin wajabci. Da wannan hujja suka dogara suke ganin isti'aza wajibi ce. Akwai kuma yanki na malamai wanda su ne suka fi yawa, suka ce isti'aza ba wajiba bace ba, mustahabba ce, ta yadda idan mutum ya zo ya karanta Alƙur'ani ba tare da ya karanta isti'aza ba, ba za mu ce ya yi laifi ba. Saboda hujjarsu a nan gurin, su ma dai sun kafa hujja da wannan aya ta fa'iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Suka ce umarnin a nan gurin yana nufin istihbab, an so mutum ya karanta. Kuma sun ɗora wannan ra'ayi nasu akan ai dama a cikin Alƙur'ani mai girma akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga bayinsa muminai da su aikata wasu ayyuka, amma waɗannan ayyukan ba wajibi ba ne. Suka buga misali da faɗin Allah subhanahu wata'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga bayinsa muminai maza cewa su aura ma daga ma jinsi na mata biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Suka ce a nan gurin ai ƙarara yake a bayyane cewa ba Allah ya wajabta hakan ba ne ba, bisa dalilai na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka bayyana haka. To sai suka ɗauka suka ce irin wannan umarnin da yake cikin fankihu irin shi ne fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To amma dai Wannan magana tasu ita malamai galibi suka fi ƙarfafawa tun daga malamai na Alƙur'ani mai girma tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. To amma yana da kyau mutum ya sani cewa ita isti'aza tana da tasiri irin nata gurin ba da dacewa ga bawa a cikin aikin da ya nufaci Allah subhanahu wataala a cikinsa, domin neman agaji ne da tallafi daga gurin Allah da kariya da katanga daga sharri na shaiɗan. Ba kuma wanda zai iya wannan aiki sai Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wataala. Don haka idan ka karanta, kamar ka zo da wani abu ne wanda yake mai falala, wanda yake zai kasance a tsarkaka ne a gare ka yayin da ka shiga wannan hali na karatun Alƙur'ani. Mas'ala ta gaba da malamai suke tattaunawa a ƙarƙashin tafsirin isti'aza shine a yaushe ne mutum zai yi isti'aza idan ya zo zai yi karatun Alƙur'ani? Shin zai yi ta ne a farkon karatu ko zai yi ta ne a ƙarshe? Akwai wani yanki na makaranta Alƙur'ani, malaman su wanda suke ganin cewa za ka karanta isti'aza ne yayin da ka gama karatun Alƙur'anin gabaki ɗaya. Suka ce kuma hikima a cikin haka shine wannan karantawar da za ka yi sai ta tsarkake maka zuciyarka da cewa kar shedan ya sace wannan aiki da ka nufaci Allah subhanahu wata'ala da shi. A ina suka samo dalilin haka? Sun kafa hujja da cewa fa idza qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan ka karanta Alqur'ani, to ka nemi tsari da Allah subhanahu wataala, ga Allah subhanahu wataala akan tasirin shedan akan ka. Suka ce Allah cewa fa idza qara'ta, idan ka karanta, ba cewa yayi ba idza taqra'u ko idza aratta an taqra'a. Dukka wannan dan su nuna cewa me bayan karatun ne ba kafin karatun ba, wanda shine wannan zahirin nassin ko zahirin ma'anar ta nuna. To amma abin da yake wanda shine mafi ƙarfi kuma shine shahararre a cikin malamai, kuma abin da malamai suka fi yadda da shi, shine mutum ya yi isti'aza kafin ya fara karatun Alƙur'ani, ya zamanto shine mabuɗi. Fa idza qara'ta alquran, ay idza aradta an taqra alquran, idan ka nufaci karanta Alƙur'ani. Suka ce akwai irin ayoyin da suke zuwa da irin wannan lafazi, irin wannan yanayi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Ai ina jin duk mun sani cewa alwala tana zuwa ne gabanin yin sallah, ba sai an yi sallar sannan za a yi alwalar ba. Amma Allah cewa idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah. Da haka sai suka ce irin wannan umarnin irin shi ne na fasta'iz billahi, idza qara'ta alquran fasta'iz billahi. Dan haka wanda ya tashi zai karanta Alqur'ani, to ya karanta isti'aza a farkon karatun Alqur'ani, shine abin da yafi shahara, yafi inganta, kuma yafi dacewa da nusus wanda suka zo suke nuna aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri, kuma suka nuna ayyukan sahabbansa wanda suka yi a gabansa ba tare da ya hana su ko ya kyamaci da su aikata. To idan mutum yana cikin yin karatun Ƙur'ani sai wani uzuri ya sa ya katse wannan karatun, la'alla ya yi magana ko ya tashi ma ya je ya dawo, ko ya yi wani motsi, ko ya yi wani abu dai wanda yake kharija karatun Alƙur'anin ne, ma'ana abin da ba Alƙur'ani ba. To malamai suka ce a nan gurin idan mutum ya raba tsakanin aya da aya ko kalma da kalma idan yana cikin karatun Alƙur'ani, sawa'un a cikin sallah, wannan rabawar ya zamanto a wajen sallah ne, ta yadda mun sani dama a cikin sallah ba a yin magana, ba a yin wani motsi wanda yake kwakwara da zai fitar da mutum daga asalin motsi wanda shari'a ta gindaya mutum zai yi a cikin sallah. To idan ya kasance mutum yana zaune yana karatun Ƙur'ani sai wani uzuri ya bijiro ya gifta a tsakiya, yaya zai yi? Sai malamai suka ce idan wannan uzurin wani uzuri ne wanda mutum ba yanda zai yi da shi, kuma ba wata magana ba ce wadda take ta fita daga sulbin Alƙur'ani, kamar mutum ya yi atishawa, to wannan ko ya yi atishawa ko ya yi tari ko ya ƙware, matuƙar ba ya yi wata magana ba ne wadda take a wajen Alƙur'ani, zai ci gaba da karatun shi ne ba sai ya maimaita isti'aza ba. Idan kuma ya kasance maganar da ya yi tana da alaƙa da Alƙur'anin kai tsaye, ta iya yiwuwa ke malamin makaranta ce, Ɗalibai kina yi musu karatu suna maimaitawa, sai suka karanta wurin kuskure ko suka karanta shi ba daidai ba, sawa'un a ƙa'ida ne na asalin harakat ɗin wannan wurin, ma'ana wasalinsa, ko kuma wani gyara ne na tajwidi zaki musu, sai kika yi musu bayani. A nan ba sai kin dawo kin sake yin isti'aza ba, domin maganar da kika yi tana da alaƙa ne da Alƙur'ani kai tsaye. Da haka zaki ci gaba da karatunki ne, ba sai kin dawo kin sake yin isti'aza a karo na biyu ba. Wannan shine magana da tafi dacewa da magana wadda take malamai da dama sun karfafe ta akan matsalar raba karatun Alkur'ani da wani abu wanda ka iya giftawa na uzuri na ɗabi'a ta ɗan adam. Isti'aza, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir yake faɗi a cikin tafsirinsa, shine asalin komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala tare da ɗamfaruwa gare shi da ji a zuciya cewa kana neman Allah subhanahu wata'ala ya baka agaji, ya kare ka, ya yi maka katanga, ya maka rigakafin wani sharri da zai iya bijiro maka. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar isti'aza. Ka wakkala wa Allah al'amarinsa gabaki ɗaya akan duk wani abu da kake jin tsoro ya same ka, ko wannan abun yana da alaƙa da addininka ko yana da alaƙa da rayuwarka. Wannan shine ma'ana ta isti'aza a ma'anarta wadda take mai faɗi. Kuma kamar yadda muka sani, irin waɗannan al'amura yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi wa bayinsa muminai, ya ɗora su akan koyarwa wadda take koyaushe za su riƙa neman abin da ba wanda zai iya yi sai shi, domin ya ƙarfafa alaƙar su tsakanin shi da bayin shi. Da haka koyaushe mutum musulmi ya kasance yana neman tsarin Allah subhanahu wataala akan dukkanin wani abu da ya dame shi, akan dukkanin wani abu wanda yake jin tsoron faruwar shi, akan duk wani abu da kike ganin ya tunkaro ki, ba ki da wata madogara, ba ki da magani sai a gurin Allah subhanahu wataala, sai ki koma zuwa a gare shi ki nemi tsari, domin ba wanda zai tsare ki sai Allah subhanahu wataala. Wannan abin da yake da alaka da isti'aza kenan a gundarin ma'anarta. Ash-shaytan, kamar yadda yake a yaren Larabci, yana nufin duk wani kangararre, sawa'un daga jinsi ne na aljanu ko jinsi na mutane ko jinsi na shedanu. Duk wani wanda ya ga gaskiya ya kangare ya ƙi bin wannan gaskiyar, a yaren Larabci sunan shi shaitan. To amma idan muka zo yaren Alƙur'ani, yare na addinin Musulunci, to za mu ce wanda ya ga gaskiyar da Allah subhanahu wataala ya aiko bayansa da ita, ya ganta zahiri kuma ya san cewa gaskiya ce, amma sai ya kangare ya ƙi bin wannan gaskiyar, to wannan shine shaitan. Sunan ya samo asali ne daga kangarewar da Iblis ya yi mawa abin da Allah subhanahu wataala ya yi a gabansa, ya tabbatar da cewa gaskiya ce. Allah ya halicci Annabi Adam, ya yi umarni da a yi mishi sujjada, kuma ya sani cewa Allah ne ya halicce shi, kuma ya san ɗa'a ga Allah wajiba ce, amma sai ya kangare saboda girman kai da baƙin ciki da hassada. Da haka saboda wannan ɗabi'a da ya nuna ta ƙin gaskiya da kangarewa, da haka duk wani wanda ya ga ayar Allah ƙarara, ya ga umarni na shari'a ƙarara, ya ga cewa ga abin da Allah da manzansa suka yi umarni da a yi, amma ya ƙi aikata wannan abin, to yana da nau'i na shedanci a cikin ɗabi'unsa ko a cikin imaninsa. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga shedanci. Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Allah ya nuna mana a wannan ayar ƙarar cewa ana samun shedanu daga jinsi na ɗan adam da kuma da jinsi na sheda na aljanu, wanda suna taimakekeniya da junansu ne akan abin da yake na korewa ko kuma nesanta kai daga abin da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ta zo da shi. Da haka yana da kyau mu sani cewa neman kariyar Allah subhanahu wa ta'ala daga tasiri na shedan, sawa'un shedanu daga jinsin aljanu ko shedanu daga jinsin mutane, abu ne wanda yake da asali a cikin shari'ar Musulunci, bal ma Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma.
Yanzu nan mun karanta fa idza qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Anan Allah subhanahu wataala ya khassase neman tsari daga gare sa ne akan shaitan, kuma a san da aka zo karatun alqur'ani. Amma akwai ayoyi da suke nuna cewa lallai mutum ɗan adam musulmi ya kamata ya riƙa neman tsarin Allah subhanahu wataala daga tasiri na shaitan a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Sannan yana faɗi a wani gurin, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sannan ya sake faɗi a wani gurin, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Waɗannan ayoyin sun nuna yadda Allah subhanahu wataala ya shar'anta ibada ta neman tsari daga tasiri na shedan a cikin rayuwar ɗan adam ma baki ɗaya, wanda wannan shine zai taimake shi ya zamanto ya kare shi daga fadawa zuwa ga hanya ta halaka, hanya wadda shedan dama ya kafa ta domin ya cimma manufarsa ta alkawarin da ya ɗauka a gurin Allah subhanahu wataala na cewa sai ya ɓatar da jinsin ɗan adam. Yanda Allah ya kore shi daga cikin rahamarsa, haka yake fatan ya kasance ya dilmiyar da jinsin ɗan adam, ya kasance ya samu mabiya wanda za a kore su su ma daga cikin rahama ta Allah subhanahu wataala. Da haka koyaushe mutum ya riƙa yawaita neman tsarin Allah subhanahu wataala akan dukkanin abin da yake tsoro. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, mafi girman abin da mutum ya kamata ya ji tsoron shi a rayuwa shine shirka ga Allah subhanahu wataala. Duk wani abin tsoro a bayan wannan yake. Mutum ya yi ƙoƙarin ya yawaita addu'a Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi akan imani, ya tabbatar da shi akan hanya ta gaskiya har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Shi sa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita addu'o'i da suke nuna saƙo na cewa ɗan adam ya riƙa ƙoƙarin yana yin su don Allah ya tabbatar da shi akan hanya madaidaiciya. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. A cikin Alqur'ani mai girma, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Duka waɗannan addu'o'i ne da suke nuna cewa bawa yana neman tsarin Allah subhanahu wataala akan wani abu da yake jin tsoro, kuma babban abin tsoron da za a nemi a neman tsarin Allah subhanahu wataala akan shi shine shirka ko kaucewa daga hanya wadda take ta Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyashe mu. Yana daga cikin fa'ida da ya kamata mu tunatar da junanmu da Allah subhanahu wataala ya kimsa a cikin isti'aza shine cewa isti'aza tana magani ko tana kore fishi. Yayin da mutum ran shi ya ɓaci, aka yi wani abun ɓacin rai, kika ji hankalinki ya tashi, zuciyarki ta dugunzuma, wataƙila kina ta faɗan maganganu na ɓacin rai, ki kasa jin nutsuwa a zuciyarki. Wani lokacin ma har abin ya wuce fatar baki a kai ga doke-doke ko faɗan maganganu wanda za a dawo daga baya ana da na sanin furta su saboda nauyinsu da zafinsu da irin yadda za su yi tasiri a zuciyar wanda aka gaya ma waɗannan maganganu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da magani kai tsaye. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune tare da sahabbansa, sai wasu daga cikin su mutum biyu suka samu saɓani. Saɓani irin wanda ka iya faruwa a tsakanin ɗan adam da ɗan adam, ba wai dan naƙasin imaninsu ba, sai dan cewa ɗabi'a ce ta ɗan adam da Allah ya halicce shi a kanta. Hausawa suna cewa wai tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa, zo mu zauna zo mu saɓa. Da haka in dai za ka zauna da wani wanda ba kai ba, to dole ne akwai yiwuwar wata rana za a iya samun wani abu na ɓacin rai ya gifta, na rashin fahimta. Sai dai mai ƙoƙarin ka danne wannan abun bisa kyautata zaton da za ka yi wa ɗan uwanka, bisa lallashin da za ka yi wa zuciyarka, bisa sifa ta haƙuri da Allah ya baka, bisa kawaici da kau da kai da yakana da kara, to sai ya hana wannan abun ya yi maka tasiri, wannan saɓanin ya yi maka tasiri.
To waɗannan sahabbai sun kasance sun samu wannan irin wannan saɓanin da ka iya faruwa tsakanin kowane ɗan adam guda biyu. Sun samu saɓani a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya daga cikin su ran shi ya ɓaci, zuciyar shi ta dugunzuma, fuskar shi har ta nuna alamu na fushi, wanda marawaicin hadisin ya ce fuskar shi har sai da ta kaɗa ta yi ja saboda tsananin ɓacin ran abin da suke samu na saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Ni na san wata kalma da zai faɗi wannan kalmar to da duk wannan abin da yake ji na ɓacin rai, na damuwa, na tashin hankali to da zai ya tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina ma ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ashe kadai ya ishi fa'ida da mutum zai samu a ƙarƙashin isti'aza shine cewa tana maganin fushi. A irin wannan rayuwar da muke ciki yanzu, kowa zuciyar shi kamar a makogaro, abu kankani sai ya zamanto ya ɓata rai, abu kaɗan ba haƙuri ba haƙuri. To in kika fuskanci cewa kina cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da irin wannan ɗabi'a ta fushi, to ga magani daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da duk kika ji kin samu ɓacin rai, kin kasa mallakar zuciyarki saboda wani abu na ɓacin rai da ya auku ko wani abu da aka miki ya sosa zuciya, to ki yawaita maimaita isti'aza domin fushi daga shedan yake, kin kuma nemi tsarin Allah akan shedan, to sai ki samu sauƙi da sassauci a cikin zuciyarki. Wannan a taƙaice abin da ya shafi isti'aza kenan. Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda malamai da dama suka tafi akan fassararta ta kai tsaye da yaren Hausa, ina farawa da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ma'ana sa'ilin da mutum ya zo yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, to yana neman taimako da agaji ne a gurin Allah subhanahu wata'ala akan wannan karatun da zai yi, domin da taimakonsa ne da agajinsa zaki karanta daidai, sannan kuma da rahamarsa ne da jin kansa zai tabbatar miki da ladan wannan abin da zaki karanta. Yana daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa shine su aikata aiki na alkhairi kuma ya ba su lada akan wannan aikin alkhairin da shine yayi musu umarni da su aikata. Inda ya so da sai ya samu mu yi aikin kuma babu ladan, domin shine ya halicce mu kuma shine mamallakin mu kuma zai shar'anta mana abin da ya ga dama kuma dole mu bi. To amma cikin cikar rahamarsa da jin kansa sai ya sanya idan ya yi miki umarnin kika aikata kuma sai ya ba da lada, balma a wani lokacin sai ya riɓanya. Cikin rahama ta Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya cewa ka nufaci ma aikin alkhairin, ka ƙudura a cikin zuciyarka cewa za ka aikata wani aiki na alkhairi, amma baka samu dama ba saboda wani uzuri da Allah da ya fi ƙarfinka ko ya sha gabanka, sai Allah ya baka lada saboda niyyar da ka ƙudura za ka yi. Wannan yana daga cikin abubuwa da yake fitowa fili da rahamar da Allah subhanahu wata'ala yake da ita akan bayinsa waɗanda suka kasance sun yi imani da shi. Malamai sun yi ikhtilafi kamar yadda muka yi magana jiya akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim shin aya ce mai zaman kanta a cikin wannan sura mai albarka, suratul Fatiha, ko kuma ita ma tana kasancewa ne mabuɗi kuma abin rarrabewa tsakanin ƙarshen sura da farkon sura, kamar yadda yake Alƙur'ani ya zo da ɗabi'ar haka ɗin. Dukkanin wani wanda ya san Alƙur'ani mai girma ya san cewa kowace sura a cikin Alƙur'ani ana fara ta ne da faɗin Allah subhanahu wata'ala Bismillahir Rahmanir Rahim, sai sura guda ɗaya tak wadda babu ta biyunta, wato suratul Tauba. Kuma mun faɗa jiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ya kasance yana gane cewa an gama saukar mishi da wata surar ne an shiga wata surar, idan ya ji an ambata basmala to ya san waccan sura ta ƙare, wata surar an fara ta. Kenan dai basmala mabuɗi ce ta kowace sura, wannan ittifaƙan a tsakanin malamai banda suratul Tauba. Amma inda ikhtilafin ya zo shine a nan a suratul Fatiha, wasu malaman sun ƙirga ta a matsayin aya ce mai zaman kanta, wasu kuma malaman sun sanya ta a irin wancan tsari da Alƙur'ani yake a kansa na cewa basmala mabuɗi ce na kowace sura. Bismillah, ina farawa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala.
Isim a nan gurin ya zo ne da lafazi na mufrad, kuma mufrad ɗin nan mudaf, don haka ya shafi dukkanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kyawawa. Kamar mai karatu ya ce ina farawa da dukkanin wani sunan Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawa, ina neman taimakonsa akan wannan karatu ko wannan aiki da zan yi. Da haka sa'ilin da kike furta basmala, za ki fara karatu ne na Alƙur'ani ko kuma za ki aikata wani aiki ne, kamar yadda muka sani yana daga cikin sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, dukkanin wani aiki da zai fara na alkhairi to yana buɗe shi ne da basmala, yana farawa da faɗin shi bismillah, domin neman dacewa da Allah subhanahu wataala ya waffaka shi, ma'ana ya mishi tawfiki, ya datar da shi akan abin da yake na daidai akan wannan aiki, kuma ya tabbatar mishi da ladan shi. Don haka Allah a nan gurin ya ƙunshi dukkanin wani suna da Allah subhanahu wata'ala yake da shi kyakkyawa, domin duk wani suna na Allah subhanahu wata'ala yana biyo bayan Allahu ne. Shine suna na farko, shine wanda yake nuna zati na Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, ba tare da sai an zauna ana magana, ana sharhi, ana rarrabewa tsakanin cewa idan an sa alif da lam shine yake nuna Allah ba, idan an cire to wannan sifa ko wannan suna za ta iya ɗaukan wata ma'ana. Allahu ba wani wanda yake ya cancanta ko ya samu hakkin da za a bashi wannan suna duk irin yanda za a sarrafa wannan suna. Suna ne ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, babu wani abin halitta, babu wani mahaluki wanda ya cancanci ya amsa wannan sunan sai gare shi jalla sha'anu wa taqaddasat asma'u. Ar-Rahmanir Rahim sunaye ne guda biyu waɗanda suke kunshe da sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun faɗi cewa da Ar-Rahman da Ar-Rahim duka sunaye ne da suke kunshe da ma'ana ta rahama, ma'ana suna da asali ne daga kalma Ar-Rahma. Da haka Ar-Rahman mai rahma, Ar-Rahim mai rahma. Sai dai malamai sun yi bakin ƙoƙarin su gurin ƙoƙarin bambance tsakanin ma'anonin nan guda biyu, ma'a tsakanin waɗannan sunaye guda biyu, kuma suna da ra'ayoyi daban-daban akan wannan bambancewa da suke da ita. Akwai malaman da suke ganin Ar-Rahman ya shafi rahamar Allah subhanahu wata'ala a duniya kaɗai. A sanda in aka ce Ar-Rahim to ana nufin ko ya shafi rahamar Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa muminai a ranar gobe kiyama. Suka ce sun kafa hujja da kan wannan ra'ayi nasu akan faɗin Allah subhanahu wata'ala wa kana bil mu'minina rahima, yayin da Allah yake faɗin yanda yake sauƙaƙa wa bayinsa muminai a ranar gobe kiyama, sai ya ce ya kasance a gare su mai jin ƙai. Da haka sai suka kafa hujja da cewa wannan Rahman tana nufin rahama a nan gidan duniya, Ar-Rahim kuma tana nufin rahamar da Allah subhanahu wataala zai wa keɓantattun bayinsa wanda suka yi imani da shi a ranar gobe kiyama. Amma kuma galibi malamai sun raunata wannan magana tasu saboda yanda ta ci karo da wasu zahirin ayoyin ta yanda Allah subhanahu wataala ya nuna cewa tun a gidan duniya ya siffanta da sifa ko ya siffanta da abin da suna Ar-Rahim ya kunsa. Akwai malaman da suke gani cewa Ar-Rahman zu rahma, Ar-Rahim zu rahma, dukka ma'ana guda ɗaya. Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim shi ma mai rahma. Ma'ana ba su bambanta da juna ba ta fuskar ma'anar da suka kunsa, sai dai sun bambanta da juna ta fuskar lafazi. Sai ya zamanto cewa Ar-Rahim ya zo ne kawai don ya ƙara akkada Ar-Rahman, ya ƙara tabbatar da ma'anar da Ar-Rahman ta zo da shi. Wannan akwai malaman da suke ɗaukan fassara Ar-Rahman Ar-Rahim akan wannan ma'anar. Sai malamai kashi na uku wanda suke ganin cewa Ar-Rahman yana nufin sifar rahamar da take a zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sunan Ar-Rahman yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da rahama a cikin zatinsa, ya siffanta da rahama a cikin sifofinsa waɗanda suke tare da shi. Shi kuma Ar-Rahim Yana nufin sadar da wannan sifa ta rahma da yake da ita a cikin zatinsa zuwa ga bayinsa. Bayin nan kuma ya danganci bayi waɗanda suke muminai da kuma waɗanda ba su ba. Suka kafa hujja da cewa idan za a ce wa'in bayinsa waɗanda suke muminai, Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani mai girma: wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah subhanahu wata'ala ba zai tozarta imaninku ba, ba zai ƙyale shi ya ƙi itibarin shi ba. A'a, Allah zai lura da imanin kuma zai yi hisabi akan wannan imani da kuka yi da'awar kuna da shi. Amma sai ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lallai Allah subhanahu wata'ala ga ɗan adam, ga mutane, mai haƙwa, mai jin ƙai ne a gare su. La ra'ufur rahim, Allah mai bin sannu sannu ne da bayinsa, kuma sannan mai rahama ne ga bayinsa. Sai suka ce annas a nan gurin, Allah da ya ce annas, ai bai ce inna Allah bil mu'minina ba, ya ce bin nasi. Ashe rahamarsa ta shafi bayinsa ne ga baki ɗaya, waɗanda suke muminai ga waɗanda ba muminai ba. Da haka waɗannan masu magana ta uku sun ɗauki Ar-Rahman a matsayin sifa da take cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala, sun kuma ɗauki Ar-Rahim a matsayin aikin da Allah subhanahu wata'ala zai yi na sadar da wannan rahama tasa ga bayinsa waɗanda suka ce kasance muminai da kuma waɗanda ma ba muminai ba. Wannan su ne mafiya shaharar maganganun malamai akan abin da ya shafi ma'anar Ar-Rahman da abin da ya shafi Ar-Rahim. Ar-Rahman ala wazni fa'lan siga ce ta mubalaga a yaren Larabci, tana nufin kaiwa makura, kaiwa gaya gurin bayyana wannan sifa da ake so a faɗa. Da haka da aka ɗora kalma Ar-Rahma akan wazanin Ar-Rahman, to ana nufin Allah subhanahu wata'ala ya kai matuƙa gurin rahama da jin ƙai ga bayinsa. Babu wani wanda zai ji ƙan bayi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake jin ƙan bayin nan. Ba wani wanda zai tausaya musu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake tausaya ma wa bayinsa. Shi sa za mu gani shi da kansa ya faɗa ya ce: wasi'at rahmati kulla shay fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa da kansa rahama cewa rahamas nan tasa da yake da ita ta game komai. Rahamar Allah ta shafi kowa, domin da tausayinsa ne da jin kansa yake tausasa mana a cikin rayuwarmu. Wani al'amarin in ya tunkaro ki, ke kin sani cewa in ba dan jin kai da tausasawa da rahamar Allah ba, to da watakila tashin hankalin da zaki shiga sai ya fi haka. Wani abin in ya tunkaro ki, kin san ba dan kariya tasa ba da tausayawarsa ga bayinsa, to da ba za ki kai labari ba, ba za ki sha ba. Da haka rahamar Allah ta game komai ga baki ɗaya. Mu ji imani da haka a cikin zuciyarmu cewa Allah subhanahu wata'ala mai rahama ne a gare mu. Wannan kuma zai tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wata'ala mai son mu ne, domin duk inda aka samu tausayi da jin ƙai, to ina tabbatar da cewa wannan tausayi da jin ƙai yana biyo baya ne na soyayya da take cikin zuciya. Duk wanda kika ji kina tausaya mawa, to abu na farko da ya iza ki zuwa ga wannan tausayin shine me? Soyayyar da kike yi mawa wannan abu. In ba kya son abu, sai kiga ko da abu marar daɗi ya faru da shi, ba za ki ji kin tausaya da yawa a cikin zuciyarki ba. Sai dai irin abun nan na zuciyar musulunci, ki ɗan ji ba daɗi, kai ban ji daɗi ba da wance kaza ya faru da ita. Amma ba za ki shiga hali na tausayi da damuwar cewa kina jin wancan nan ko wanan nan ya faɗa wani yanayi da ya kamata ki ji tausayin shi sosai ba, har ki kasa mallakar zuciyarki saboda yadda kike tausaya mishi. Wataƙila sai kin zubar da hawaye, wataƙila ki tashi ki agaza ki taimaka domin fitar da shi daga cikin wannan ƙangi ko yanayi da ya faɗa a ciki. To ki ƙaddara cewa duk yanda za ki so mutum, duk yanda za ki so wani abin halitta kuma ki ji tausayinsa, to rahamar Allah a gan bayinsa tafi wannan. Da haka yanda Allah yake tausaya mana, yake jin kanmu, mu ma ya zama dole mu sanya soyayyar Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarmu. Yana daga cikin irin abubuwa da yake kasancewa na i'tiqadat na kuskure shine da'iman, ko in ce galibi yakan kasance an fi nuna ɓangaren a ji tsoron Allah.
Saboda Allah yana da wuta, yana da aljanna, yana da sakamakon da zai yi. Allah idan kai ba daidai ba zai iya damƙakkatin a gidan duniya kan aje lahira. Sai a riƙa nesa nesa da aƙida ta kafa soyayyar Allah da dasa ta a cikin zuciya. Ki ji cewa kina shauƙin Allah subhanahu wata'ala a zuciyarki. Ki ji cewa Allah ya cancanta da ki so shi bisa kyawawan sifofi da yake da shi, bisa kyautayin da yake miki, bisa jin kanki da tausayin da yake miki, bisa yanda ya gyara rayuwarki, bisa irin tarin ni'imomin da ya miki. Kina son shi domin soyayyar tashi kanta ita ma biyayya ce a gare sa, kuma sannan lada zaki samu a cikin wannan soyayya da zaki mawa Allah subhanahu wataala. Allah majikan bayinsa ne, kuma sannan mai tausayinsu ne a kowane yanayi, kowane irin hali bawa ya shiga, kar ya ɗauka cewa Allah subhanahu wataala ya kausasa mishi ko ya manta da shi. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa tausayin da uwa take yi ma wa ɗanta bai kai irin tausayin da Allah subhanahu wataala yake yi wa bayinsa ba, wanda mun san irin soyayya da take tsakanin mahaifiya da abin da ta haifa. Soyayya ce wadda ba ta da tamka, ba wani abin halitta da zai miki irin soyayyar da mahaifiyar da ta haife ki ko ta haife ka take yi miki ko take yi maka. Soyayya ce wadda take cike da jin kai, soyayya da za a iya sadaukar da komai domin tabbatar da ita. Uwa ta yadda ta shiga kowane rintsi na damuwa da tashin hankali da matsi da firgici da tsoro da koma baya da matsatsi saboda ɗanta ya samu kwanciyar hankali da jin daɗi na rayuwa, saboda ɗanta ya samu nutsuwa. Wannan abu ne wanda yake sananne ko a cikin dabbobi kika kalla ya isa ya nuna miki soyayyar uwa da ɗa, ballantana kuma a jinsi na ɗan adam, ɗan adam ɗin ma musulmi wanda ya san girman hakkin mahaifiya kuma ya san irin girman da daraja da falala da shari'ar musulunci ta bata. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta mana soyayyar da Allah subhanahu wataala yake yi mana tafi wannan soyayya mai girman gaske da uwa take yi ma ɗanta. Da haka mu so Allah subhanahu wataala a cikin zukatanmu ibada ce mai girman gaske. Mu ji cewa Allah subhanahu wataala yana ƙaunar mu, kuma mu ma ya zama dole mu ƙaunace shi. Ki zauna ke kaɗai kina tunanin zatin Allah subhanahu wataala da irin falala da ni'imar da ya miki. Ke kaɗai a ɗaki ki tadabburin irin tausayin shi a gare ki, ki ji kina kuka, wannan alama ce ta imani. Ki ji cewa zuciyarki ta karye da cewa kina ƙaunar Allah, kina fatan Allah ya sanya ki cikin bayinsa da zai azurta su da ganinsa a gidan aljanna. Wannan duka alama ce ko kuma yanayi ne da yake nuna ƙaunarki ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda na faɗa, tausayin Allah subhanahu wataala ya game komai, saboda Allah da kansa ya tabbatar da haka, kuma mala'ikunsa sun tabbatar wa da Allah wannan sifar. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma. Allah ka game komai, Ubangijinmu ka game komai da rahamarka da jin kanka. Da haka duk halin da muka shiga, kar mu ɗauka cewa Allah ya manta da mu, kar mu ɗauka cewa Allah baya tausayin mu, kar mu ɗauka cewa Allah bai ji kanmu ba. In ma kin ji zafi ko kunci ko matsi akan irin halin da zaki tsinci kanki a matsayin ɗaiɗaikunmu ko kuma da yawanmu, to mu ƙudire wa zuciyarmu cewa wannan abin jarrabawa ce a gare mu, ba dan Allah baya son mu ba, sai dan yana so ya gwada ƙarfin imaninmu da tawakkalinmu da komawa neman mafita da agaji a gare sa kamar yadda ya mana umarni. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mun yi da'awar imani, mun kudire a zuci, amma Allah zai tabbatar da wannan imanin namu, shin da gaske muke ko kuma akan harshe kadai muka faɗa, ta hanyar ɗora mana jarabawoyi na rayuwa daban-daban da za mu iya shiga ciki. Da haka mu ɗauka wannan ibtila'i ne kuma jarabawa ce, amma ba ta korewa Allah sifarsa ta jin ƙai da tausayi da rahama a gare mu. Da haka bisa waɗannan sunaye kyawawa na Allah subhanahu wata'ala muke tawassuli da su, muke roƙon Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya yaye mana irin hali na matsi Da muka tsinci kanmu a cikin rayuwar da muke ciki yanzu na rashin aminci, na matsatsi na rayuwa da kunci da al'umma take ciki. Allah subhanahu wataala, muna tawassuli ga wannan sunaye naka kyawawa da siffofinka masu kamala, ka kawo mana mafita da sauƙi da sassauci akan irin waɗannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki a rayuwarmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala cikin rahamarsa da jin kansa ya tabbatar mana da irin ladan da yake tabbatarwa bayinsa muminai wanda suka aikata aiki kwatankwacin aikin da muka yi aikatawa a yanzu na karatun Alkur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa. Zan dakata a nan saboda lokacin da kusan ya karato. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan kaɗan ɗin da muka samu muka ambata, ya ba mu ikon aiki da shi, ya tabbatar mana da ladan hakan a cikin mizaninmu na ayyukan alkhairi. Yanda muka taru a wannan guri, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suka taru ba dan komai ba sai domin ambatansa, sai domin neman kusanci da shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.